Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan rana mai albarka. So kada kowa ya tayar da hankalin shi, ya kasance cikin natsuwa. Insha Allah kowa zai yi KYC shi a hankali. Sannan ba wani abu ne na tada hankali still. Sai Sidra ta kara da cewa, Magarya, we are preparing our Sidra Academy materials. Do not worry, everything will be explained in the details. Muna kokarin buɗe academy mu na Sidra, sannan za mu iso da dukkanin kayan abarbaɗai wanda mutane za su gani don mu'amala da shi, sannan bayanai a game da haka zai zo a hankali. You are still on track, muna kan hanyar tafiya ne. Just keep validating, ya kasance kana karɓan ƙwayan Magarya daily, a kullum, and follow our official account on Twitter to know what's happening here. Sannan ka bi kafafenmu ingantaccu saboda ka san menene yake gudana ko menene yake gudana ko kuma menene yake tafiya a game da Magarya. Sidra again. Project as are used for those who wants to launch their own project using the power of the community. Har yanzu wannan project ɗin da muke ana amfani da shi ne mutane da za su yi launching, su creating saboda su nuna ƙarfin community su and the crowds, kuma ya kasance yanayin jama'a. Is launchpad where people can contribute and agree on the tree project and share. A haka ne muke tabbatar ma da mutane za su yi amfani da shi don su ba da gudunmawansu kuma su yarda da tafiya akan shares ɗin. Shine suka ce to, we are preparing full story on Sidra Academy, will be announced next month. Muna nan shirye-shirye tsaf a game da academy mu na Sidra, kuma za mu sanar ma da jama'a wanda ya kasance suna tafiya akan wannan alƙibla na Magarya zuwa wata mai zuwa. So ga wani wanda ya yi tambaya, sunan shi MBG Man. Sai ke cewa, "I'm confused, what is the difference between Sidra tokens and coins?" Na dan shiga rudani, menene bambanci tsakanin coin din Sidra da tokens? And about this idea crowdfunding program, sannan a game da idea din da muke rubutawa na za a samar ma da mutane kuɗin shiga. And we are going to withdraw the Sidra coins to other cryptos or fiat immediately, or how is going to be? Shin za mu iya amfani da, za mu iya cire kuɗin mu mu canza shi da, za mu iya cire kwayan Magarya mu canza shi da wani cryptos din, sai ka ɗauke shi kamar wasu 'ya'yan itatuwan, ko kuma mu ba da su a bamu kuɗi da zaran hakan ya kasance, o ya kuma zai kasance? To sai ita Sidra ta bashi ansa: when you validate, you get Sidra tokens. Lokacin da kake mining kana samun Sidra tokens ne. Sidra tokens cannot be used, bayan da za a ka iya amfani da shi. You can only exchange them with Sidra coins. Za ka iya exchanging din shi ne da Sidra coins. Ta yaya? Ta inda za su yi maka migrating din shi wannan tokens din bayan sun yi validating din shi kamar yadda mai gidana Ubaidullah ya faɗa, ya shiga wallet ɗinka, to ya zama coins. Once, sai suka ce to, once you do your P2P validation, har in ya kasance ka yi P2P validation, that is verification, you can exchange them with Sidra coins and use them as you want. So za ka iya amfani da su ta kowane irin fanni ta inda kaga za ka iya. Before P2P validators, you can only get Sidra tokens. Kafin hakan ya kasance, a yanzu kawai kana da tokens ne na Sidra. Sai aka samu wani dan ma zaune zaune gari banza, masu zama akan dakali: wai yaushe Sidra za su yi pre-sale? When is Sidra Bank pre-sale starting? Sunan shi Izu Choku Emmanuel. Izu Chuku Emmanuel sunan shi. Yaushe Sidra za su yi pre-sale? Sai Magarya ta bashi ansa: there is no pre-sale, ba za a yi pre-sale ba. Sidra is distributed freely between the community based on effort of validating. An raba Sidra akan hanya kyauta ne ta gefen da mutane suka yi ƙoƙari lokacin da suke validating wannan coins. So Sidra is not designed for rich people. Sannan ba mu gina shi don masu kuɗi ba. To get coins from the market easily. Ba kuma za mu kai shi kasuwa su same shi cikin sauƙi ba. It is up to the validators to keep or invest or sell their coin. Ya kasance gare ka gani ga ke ga su ga kowa da kowa. Za su iya ajewa ko su investing ko kuma su kai kayan su kasuwa su siyar. Sai wani yake cewa, there are still seven items without green. Har yanzu akwai layuka guda bakwai waɗanda ba a yi musu digon ganye ba. How long it will take to the remaining seven items? Zai kai kamar misalin yanayi yaushe ko kuma wani lokaci da za mu samu ganin zakan wannan dan dot da kuka gani na cikin wallet din? Next year Or will be finished this year? Zai kasance shekara mai zuwa ne ko kuma a'a, a cikin wannan shekarar za ku gama? Sai suka ce to probably, a takaice, ko kuma muna zaton zai kai sati 2 zuwa sati 4. Sai Jamil ya ce, "Please answer my question, can I mine for someone?" To nan ne sun share hawayen kwa ga wanda yake yin, ga wanda ya kasance ya yi cloning, ga wanda ya kasance yana tunani ko yana zargi ko yana tsoro akan maganan cloning. So ga abin da dai shi Jamil din ya je ya faɗa, tambaya ya ce, "Please answer my question, dan Allah ina buƙatar ku an samu wannan tambayan da zan muku. Can I mine for someone?" Sai ya ce zan iya yi ma wani mining? My phone, well, we both are verified already. Gaskiya ni ya kasance wata waya na an yi verifying ɗinta tintini. I just log out and log in my account. Sannan ya kasance kuma na fita na shiga. Sai suka ce, sai Sidra Magarya ta bashi ansa, ta ce, "If the account are verified, the answer is yes." Har in ya kasance account ɗin an yi verify ɗin, to eh, because we want our innovation to help people who have no access to expensive technologies to be able to participate in the project. Maganan da ake yi kamar na almajirai, malamai masu tsangayu. To wannan ansan ta fito akan waɗannan bayan Allah da ire-iren waɗanda suke gida. Allah ya sani ba su da kuɗin da za su sai babban waya su iya mining. So a hakan su kansu sun ce taimakawa ne. So yan a taimaka ma jama'a, ba abin tashin hankali. An sande da Magarya alkhairi ta bada ki take cewa to if the account are verified, har in ya kasance ka register account is well verified, an buɗe shi ita Magaryar, an ɗora ta akan waya, ko kuma a'a, za ka buɗe ma wani, ba matsala. Kamar za ka yi ma mutum KYC ko za ka yi mishi idea ko za ka buɗe mishi, ba matsala. Abinda suka ce kenan. Sai suka ce to me yasa hakan? Saboda because, saboda we want our innovation to help people. Muna neman wannan kirkiran na hanya da muka samu ya taimaki bayan Allah akan mutane who have no access to expensive technology, akan waɗanda Ubangiji Ta'ala bai hore musu isasshen kuɗin da za su iya siyan kayan aiki mai tsada ba. So yin hakan, sai suka ce me, to be able to participate in the project. In aka yi musu hakan, mu muna buƙatar mutane su kasance cikin wannan project din. So fi kada wanda ya ji ya damu ko ya tada hankalin shi a game da haka. Su suka ba da ansa. Sai wani kuma bawan Allah, Sani Abubakar, yake tambaya, "What about the KYC point that validators gain during KYC period?" Akwai wani point da ake bada, wani 200, wani 300, wani 500, a baya kai 500, wani 200 dai, wani 120, wani 100, wani 102 da huɗu dai, duka dai na kai. When last dai na ji labarin wani ya ce kusan shi yana da 300. So sai suka ce to wannan coins ɗin, shi tambaya yake, ya zai kasance? Shin za mu iya cin tagomashin roman kaji da shi ko a'a, ya zai kasance? To sai Magarya ta bashi ansa. The key points are used for validators. Wannan key point din ana amfani da shi ne akan validators. Program will be announced in later stage next month. Wannan kwaya-kwayan point din za su kasance cikin sanarwa ko ƙaƙa za a yi da su akan wata mai zuwa. So ga wani shi ma dai, "My downlines mistakenly create three wallet. Hope it won't affect anything." Downline ina yin creating three wallet, ina zargin cewa ko ina tunanin cewa ba zai saba ko kuma ya kasance an samu kuskure akan hakan ba. To sai suka gaya mini, sai suka ce it's fine, no problem at all. Eh, kar ya damu, ya ci gaba da latsawa yana karɓan 'ya'yan Magarya. Sidra. Any project in the Launchpad ideas will be able to get contribution and crowdfund participate if they like the concept. Dukkan wanda ya kasance ya creating project, to ya tabbatar da cewa an yi mishi liking. Kuma a hakan zai taimaka tukuru wajen I crowdfund ɗin shi. You understand? Contribution and crowd participation if they like the project. Kuma zai kasance an yi liking project ɗin shi kamar yadda suka sanar. To, kaga idea ka yayi kyau kenan. Shi yasa ake so mutane su dan yi ma kowa liking akalla bakwai, biyar, 10, abin da ya sama. Sai wani Ajumawa, shi kuma me yace? Tambaya yake, "I want to have a clear information regarding those who got issues when opening Sidra wallet. Due to network issues, it means instead of opening one wallet, they end up opening three wallet. And miner is only writing on one Please respond. Na samu labarin cewa akwai downline ɗina wanda maimakon ya buɗe wallet guda ɗaya, sai ya buɗe har da ya wuce biyu. So yana neman cewa ita Magarya ta sanar da shi cewa akwai wani abu da zai biyo bayan wannan, ko kuma ya za a iya kasance, tunda an rubuta "is only writing on one", kuma har ya kasance an yi akan ɗaya ne. So don Allah ku amsa min tambaya na. Sai Magarya ta ce mai, "They will have only one wallet for mining, rest will be used for their own business." Mutum zai kasance yana da wallet ɗaya ne akan mining ɗin shi da yi, sauran za su kasance akan harkan ka ne, matsalar ka ne, kasuwancin ka ne. Sai aka samu manya-manyan baƙi mutanen ka san muna da matsala sosai. Duk inda zaka je ka ga irin waɗannan, sai ka samu ko daga gefen ko kuma ya yi kamanceceniya da mu. Wannan abin ya ƙona min rai sosai. Ka duba yadda mutane suke musu tambayoyi. Ina laifin ma ya tambaye su a game da idea? Shin in muka kasance mun yi idean da ya wuce ɗaya, kamar biyu, shin ba matsala? A muna son idea guda ɗaya ne. Kaga ai yayi tambayin da miliyoyin jama'a za su yi amfani da, amma sai ya je ya samu guri ya kashi mai wari a iya. Wai bari ku ji abin da ya tambaye su. "Good news please." Labari mai kyau. Good news, mun ji labari mai kyau a game da abin da kuka aiwatar. Please, dan Allah, don't be like Satoshi ko abeg. Dan Allah kar ku zama Satoshi ko. Yana tunanin kada su yi ƙarya. Dan Allah ya kamata wannan rubutun ya je kan Twitter su. To har ya gama ma bashi amsa ba. Sai wani ne yake ce mai, "My brother is yet to be 18." Sai wani ne yake tambaya, sorry, ba ma ansa yake ba su ba, yana magana ne akan ƙananan yara. Sai ya ce, sunan shi Faruk Abdul Hakim, ya ce, "My brother is yet to be 18." Ƙanina ya kasance bai karasa shekara 18 ba, kuma yana mining Sidra. Could he get KYC or will his coin be safe till he turns 18? Shin zai iya samun KYC, ko kuma coin ɗin shi yana nan a tsana, ba abin da zai taɓa shi har sai ya cika shekara 18? Sai suka ce mai, "We are working on the GDPR regulations." Muna aiki tukuru akan GDPR regulations and we will update the community soon. Most probably he needs to have at least one adult validator account linked to his account. Yana buƙatar, muna shirye-shirye akan haka tukuru, amma dai shawara ya kasance account ɗin shi ya an yi linking ɗin shi da na wani validator. Kaga kamar misali KYC na Pi kenan, suka ce ƙananan yara lokacin yin KYC su yayi, mahaifi zai ɗora yaro akan cinyar shi su yi selfie, sannan su yi bidiyo tare. To su ma kusan haka ne, link ya kasance an yi linking. So yan uwa, Allah ya datar da mu. Wato Magarya ta zo da kayan daɗi. Wannan Magarya mai alkhairi, Allah ya sa mu dace, Allah ya rufa mana asiri, Allah ya sa mu ci gajiya cikin sauƙi. So yan uwa, sai a je a buɗe wallet ai creating. So Allah ya datar da mu. Sannan wannan News Day ɗin, gidan jaridar nan da ta ɗan yi ɓatanci, eh gaskiya akan Sidra, wannan abin is their nature. Anything da aka ce is an Islam abu, so zaka samu yana samun waɗannan shige da ficen, amma Allah ya fi su. Kuma duk da haka ba fa bari su kai ba. Waɗannan Yahudawan suna nan suna shiri sosai, amma ƙarfin addu'a, kamar yadda muke faɗa, ita ce za ta yi mana maganin su da girman Allah. Na shiga kan wani guri da nake bincike, sai na ga an yi wani wai coin, shi kuma sai aka sa mai, tunda wancan sun yi coin ɗin Sidira, sai shi kuma wannan aka ce mai Jesus coin. Tunda wancan coin ɗin musulmai ne, sai aka ce Jesus coin plus Sidra coin. Kun gane? To sai aka rubuta an interception. So abin kawai dariya na fashe da shi. Tunda musulmai sun yi coin su, su ma ya kamata mene waɗancan su yi nasu. So kuma still wannan jaridar dai ita ce ta aikata wannan abu. So ba wani abu ba ne, kun gane? The only thing, dan uwa, kawai mu yi ta addu'a. Ina roƙon Allah Ta'ala ya rufa mana asiri, ya sa mu dace, ya biya mana buƙatunmu na alkhairi, ya ba mu lafiya da abin da lafiyar za ta yi tasarrafi da shi. Waɗanda suke gida da asibiti ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ka ƙare mu da lafiya. Allah ka zaunar da mu lafiya, ka ba mu abin da lafiyar za ta yi mu'amala. Ya Allah, muna roƙonka dukkanin abin da ya shige mana duhu, ya Allah ka haska mana. Ya Allah, muna roƙonka dukkanin fitintunu da suke tashi a gurare mabambanta, lungu da saƙo a cikin wannan ƙasa da ma duniya baki ɗaya, ya Allah ka kare mu. Ya Allah, arzikinmu da yake nesa ka matso mana da shi kusa. Wannan tafiya da muka ɗauka, ya Allah ka sa mu ci gajiyarta, mu ci albarkanta. Ya Allah ka ba mu zuciyan taimaka ma 'yan uwa. Ya Allah, dukkanin waɗanda suke neman buƙata na jali, ya Allah, buƙata na rayuwa, buƙata ta mu'amala, Ya Allah, ka hore musu. Ya Allah, wanda suke fama da bashi, ya Allah, ka ba su damar biya. Ya Allah, 'yan kasuwanmu da suke cikin yanayi na ƙaƙa na ƙayi, ya Allah, ka hore musu kwastomomi, ka yi musu buɗi na alkhairi. Ya Allah, waɗanda suke neman aure, Allah, ka ba su mata na gari. Matan da suke neman mazaje na aure, ya Allah, ka haɗa su da mazaje na gari. Waɗanda suke cikin gida, ya Allah, ka ba su haƙurin juriya, ka hore ma iyalan abin da za su ciyar da iyalansu ta hanyar halak. Ya Allah, mun yi tawassali da sunayenka tsarkaka. Ya Allah, mun yi tawassali da Fatihatul Kitabi. ‘Yan uwanmu Falastinawa, ya Allah, ka zama gatansu, Allah, ka taimake su, Allah, ka shiga cikin lamuransu. Ya Allah, waɗannan Yahudawan, ya Allah, ka toshe ƙwaƙwalen da suke ikirari suna da ita. Ya Allah, ka ɗimau da su, ya Allah, ka sa musu ɗimuwa, ya Allah, ka zautar da su. Ya Allah, dukkan abin da zai kawo musu tunani, ya Allah, ka kaudar da shi. Allah, ka kaudar da shi. Allah, ka kaudar da shi. Amin ya hayyu ya qayyum. Bukatun mana alkhairi. Amin ya hayyu ya qayyum. Dan uwanku ne a koda yaushe, naku a kullum, Abubakar Sadiq.